Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Cikin Nijar lahiya lau, babu matsalar komi, muna shigowa bodan Najeriya. Da nan bala'i ya kwara. Kuna fahimta? Da nan bala'i ya kwara. Mun hito na ta balle, kun san balle ko? Wagga balle. Ba fa cikin dare ba, ƙarhe 8 na dare, wallahi sai ga barayi. Mutum guda mun ka fara ganin riƙe da AK-47. To abin mamaki, a wurin da mun ka gane, ni dai na tabbatar da ba yadda za a yi ma'aikaci ya tsaya wannan wuri. Ba haka mun taso mun ka wuce mutum guda farko. To a lokacin na muka wa malam ishara cewa ga wani nan da AK-47. Kun san abin da yake cewa? Yace ku ci gaba kawai da askar. Wallahi malam, muna ƙara bawa, ba mu yi nisa ba sai ga yaran matasa, cikin su babu ɗan shekara 40, daga 25 zuwa 30, kowane riƙe da AK-47, kowa da hitilati. Su mamaki, mu mamaki, sun haka ta ce muna komi har mun hakawo daidai da su. Malam, muna wucewa wata shawara ta shigo su kawai sai sun ka hawo kasiya kasiya. Malam, haka sun ka kama bin mu ana gudu irin na hankwalaki. Wai kun san abin takaici? Wai ba mu tashi cimma ma'aikata ba sai bodar Tangaza. Wai tun da cikin duk mun ka share balle, wai sai da mun haka bakin Tangaza, wai sai mun haka sojoji, wai welcome, welcome, kamar in dada mai mari wallahi. Kuna fahimta? Bayan sun koma, to abin da ya kamata ku sani cewa wato ba abubuwan ba su da daɗin haɗi. Rundunoni na 'yan ta'adda da annan suna kashin mutane jihar Sokoto, babu runduna ko guda da an ka kai mahari. Duk ɗumin da aka yi ɗumin banza na. Wanda ya ce an kai ya faɗa muku runduna guda da an kai mahari ta 'yan ta'adda. Gabacin Sokoto su ba a ko magana. Ina ne gabacin Sokoto? Waɗanga local government guda bakwai da a gabacin Sokoto su ba a magana. Isa da Sabon Birni. Kun san sunan Isa da Sabon Birni? Makabarta. Wallahi duk ɗumin da kuka jan ana yi, yaren 'yan siyasa na aka biya suna posting suna cewa an samu zaman lahiya. Duk wanda ya ce an samu zaman lahiya ya ɗauko uwa ce mu tafi ƙauyen Gatawa. Wallahi ta zama marigayiya. Abin da ya kamata ku sani, mutanen Makuwa na suna ji na, ana na ana cewa ana ruwan bama ban mai Sakkwato. 'Yan ta'adda sun ka tura sako Makuwa na cewa a haɗo musu miliyoyin kuɗi. An kai ciniki naira miliyan 5, mutanen Makuwa na ba su da miliyan 5, sun ka ce za su ba da naira miliyan 3. Kafin a haɗa naira miliyan 3 an ka zo Makuwa na an ka ɗobo mutane. Shekaran jiya wani kai muku magana. Don Allah, akwai zaman lahiya Sakkwato? To duk wannan ba a magana Isa da Sabon Birni. Wallahi da daddare ɗai kafin a ce ma irin ƙarhe 2 na dare, ƙarhe 3 na dare, wayoyi da muke samu, wanga yake da yake ce an ɗauki baba ne, wannan ya ce an ɗauki ƙauna ce, wannan ya ce an ɗauki ɗiya ce. In kana da imani, wallahi kai ka san cewa in wani ya ce an samu zaman lahiya, kana iya ba shege kashi don ƙarya ta shi kai. To amma abin da nika son ku sani, ba a magana Isa da Sabon Birni, su suna cikin haɗari, amma ko ma sauran local government, misali Gwaranyo local government. Nan na zo ni yi bayani, ni ce gwamnatin jihar Sokoto wallahi ta kama kanta. Bala'in da ya faru an haka shi mutum kusan 70 Gwaranyo, ni kwaɗi cewa da Ilelar da Wagari abin ya taso. Na faɗi wannan ko ban faɗi ba? Ni kwaɗi matsalar yadda an ka zo an haka shi mutane da yadda 'yan ta'addar sun ka haɗo. Na faɗi sunan jagoran 'yan ta'addar wanda shi ya jagorance su, sun ka zo sun haka shi su Musa Bahago, sun haka shi su Audu Ana Ruwa. Kuma ni kwaɗi akwai list da sun kai cikin wannan garin na Ilelar da Wagari cewa duk sai sun kashe mutanen. Amma kusa abin mamaki, wannan bayanin da ni wallahi babu abin da gwamnati ta yi. Wannan alƙawalin da sun kai kuma sun ka sake dawowa cikin Ilelar da Wagari. Kuna fahimta? Sun ka zo sun haka shi Murtala ɗan yaro. Ba a yi komi ba. Ko sun ka koma sun haka shi wani yaro da ake kira ɗan baiwa, ba a yi komi ba. Jiya sun ha koma cikin Ilelar da Wagari, sun ka kewaye garin, sun ha kunna mu gidajen mutane wuta, sun ha kashe wani mutum da ake kira Attahiru. Duk wai sarkin musulmi na nan gida ne, gwamna na nan gida ne, sanatocin gana ƙarya duk suna nan ana yi musu jiniya, wai duk kowa ya yi shiru tun da ba 'yan uwansu ake kashewa ba. Don Allah, an biɗi a zauna lahiya? An biɗi a zauna lahiya? Har yanzu cikin Gwaranyo ta'addancin da ake, wallahi ko zamanin jahiliya ba a yi shi ba. 'Yan ta'adda sun ka tahi wani ƙauye cikin Gwaranyo da ake kira Dawakawa. Kun san abin da sun ka yi? Da sun ka shiga garin Dawakawa, akwai wani bawan Allah da ake kira Alhaji Audu. Sun hakamo shi, sun kai daji da shi. Sun kai waya da 'yan uwa ne cewa za a biya su kuɗi naira miliyan 5. An kai ta ciniki, an ka faɗo miliyan 2. An ƙara ciniki naira miliyan 2.
Ga dai ƙarin bayanai. Masu saurare, waɗannan su ne nan kaɗan daga cikin bala'in da Sheikh ɗin Musulunci Murtala Asada suna gani a rayuwarsa game da harkar sha'anin tsaro a Najeriya. Tun bayan da yake fitowa fili yake tona asiran manya-manyan wato dai 'yan bindigar ƙasar ta Najeriya da ma kuma dai masu ɗaure musu gindi.
Irin su Bello Turji Kacalla, da irin su Ado Aleru, da kuma irin su Halilu Sububu wanda aka hallaka kwanakin baya. Tare kuma da wato fa tonawa masu gidansu asirai irin su ɗan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle, Ministry of Defense a halin yanzu. Masu saurare, to fa kada ku manta kuna da damar bayyana wannan irin naku ra'ayoyin kuma da wannan shiri namu na yanzu. Masu saurare, duka kuma wannan muka ƙarshen shirin namu dai na yanzu, sai mu tara a cikin wani shirin namu anjima domin kawo sai har labaran. Masu saurare, sai mu huta lafiya, kuma Allah ba mu ikon gama da duniya lafiya. Kuma Allah sa mu cika da imani, amin summa amin. Allah ya ƙara ɗaga musulunci da musulmai, kuma Allah ya ƙara rusa kafirci da kafirai, kuma Allah ya ƙara wato mana da addinin namu na musulunci fili ƙarara, tare kuma da wato dai bayyana shi a duniya a ko'ina dama akwai wato dai ɗan uwan musulmai. To masu saurare, muna fata da kuma dai roƙon Allah mai kowa mai komai, daga inda wato dai ɗan uwan musulmi yake, ya Allah, ya Allah, Allah, ga shi nan bawanka ne, kuma Allah ka kare shi da sharrin masu shiri da kuma dai ƙullin masu ƙulli da kuma dai makircin masu makirci. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, idan sun ƙulla ka kunce, ya Allah, idan sun tayar ka kwantar, ya Allah, idan kuma sun wato jefo, Allah ka mayar kansu, domin Allah ka yi dama fa an ce makaru makarallahi ne. To masu saurare, mu huta lafiya. Naku ne dai, kar ku manta, wato dai Malik Hausa TV sai ta tabbata al'umma. Allah sa mu dace kuma amin summa amin.